Turƙashi. A daidai lokacin da ake tunanin za a fara gwabza yaƙi tsakanin sojojin ECOWAS da kuma sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, wato Abdurrahman Tchiani da tawagarsa. Kuma Abdurrahman Tchiani tuni fa yanzu sun ɗau mulki, domin kuwa har ya raba ministoci da kuma gwamnonin jihohi, inda ya tumɓuke wanda Muhammad Bazoum ya ɗora, sannan kuma ya ɗora nasa. To babbar cakwakiyar da take faruwa a nan gun shine a daidai lokacin da sojojin ECOWAS ɗin suke shirin afkawa a yau ko kuma zuwa gobe da safe ko kuma a daren yau ko kuma dai zuwa gobe da safe ake tunanin za su iya afkawa, domin ranar Lahadi suka bayar a matsayin ita ce rana ta ƙarshe da za ta zamana cewa idan su Abdurrahman Tchiani ba su dawo da mulki ta cikin ruwan sanyi ba, ko kuma in ce ba su dawo da mulki salin alin ba, za su yi amfani da ƙarfin sojoji domin ganin cewa sun dawo da wannan mulki. Inda kuma sojojin da za su tura sojoji ne masu matuƙar yawa, domin ƙasashe ne har guda 12 wanda za su afkawa ƙasar ta Nijar, wanda daga cikin sojojin sun haɗa da sojojin Najeriya, sojojin Ghana, sojojin Kamaru da dai sauran ƙasashe da suke yammacin Afirka wanda suke cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai akwai ƙasashe masu suna Mali, Burkina Faso da kuma Guinea, wanda sun ce duk ƙasar da ta taɓa Nijar tabbas za su fito domin ganin cewa sun kare Nijar ɗin, domin su a wannan ƙasashe sojoji ne suke mulki. To a daidai lokacin da ake tunanin sojojin za su afkawa jamhuriyar ta Nijar ɗin domin ganin cewa sun dawo da wannan mulki, kwatsam babu zato babu tsammani a ɗazu sai aka ga dubbannin 'yan Nijar sun taru a filin Stade General Seyni Kountché don nuna goyon bayansu ga sojojin da suka yi juyin mulki a birnin Yamai. Inda tabbas wannan labari ne wanda ƙungiyar ta ECOWAS zai sa ta sha jinin jikinsu, sannan kuma zai sa jikinsu ya sanyi, domin ana tunanin cewa yadda dubbannan ɗaruruwan 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fito domin nuna goyon bayansu ga mulkin sojojin, inda wanda hakan yake kuma tabbatar da cewa ko kuma yake nuni da cewa sun fara ganin wasu alamu ko kuma wasu take-take da za su iya kawo canji ko kuma sauyi a ƙasar. To sai dai ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sake yin gargaɗi da kuma kashedi ga wato shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma ita kanta ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, kuma shugaban ƙasar Najeriya a yanzu. To wai shin wane mataki ne na ƙarshe da ECOWAS za ta ɗauka bayan da wa'adin ya cika a yau Lahadi? Ga wani rahoto da muka tattaro muku a gidan jarida na BBC Hausa, inda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta na yanar gizo, inda suke cewa menene mataki na gaba kan Nijar bayan cikar wa'adin ECOWAS? Yayin da wa'adin kwana 7 na ƙungiyar ECOWAS da ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ke cika, duka ɓangarorin biyu na tsaka mai wuya wajen ɗaukar mataki na gaba kan wannan dambarwa. A yammacin Lahadin makon jiya ne shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da baiwa sojojin wa'adin kwana 7 su mayar da ƙasar a hannun farar hula ko kuma a ɗauki matakin soja a kansu. Tuni aka ƙaƙabawa sojojin jerin takunkumi kuma aka yanke musu wutar lantarki da suke samu daga Najeriya, aka rufe iyakoki wanda suka haɗa da Nijar da Najeriya, wanda hakan ke nufin ba abin da za a ƙara shigar musu, sannan kuma babu abin da zai ƙara fita. A yayin da ake ƙara fuskantar matsi da kuma fuskar siyasa da kuma diflomasiyya, mene ne zai faru tun da wa'adin ya ƙare? Tsawaita wa'adin za a yi? Wasu suna tunanin tsawaita wa'adin za a yi zaɓi na ɗaya a ciki. Cikin jerin zaɓukan da shugabannin ECOWAS ke da su shi ne tsawaita wa'adin. Amma wannan na da haɗari na ci gaba da tsawaita sha'anin. Amma duka ɓangarorin za su iya cewa tunda ana ci gaba da tattaunawa ta fuskar diflomasiyya, gwara a tsawaita wa'adin. Matsalar da ake fuskanta a yanzu shi ne aikin shiga tsakanin ECOWAS ke yi za a iya cewa ba a yi nasara ba, wakilcin da aka aika Nijar ɗin daga Najeriya a ranar Alhamis haka suka je suka dawo cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an cimma matsaya ba.
A ɓangare guda kuma sojojin sun ɗauki mataki irin wanda ECOWAS ta ɗauka ta hanyar sanar da yanke hulɗa da Najeriya da Togo da Amurka da kuma Faransa. Sannan suka sanar da warware yarjejeniyar soji da ke tsakaninsu da Faransa wadda ta bai wa uwargijiyar tata damar girke sojojinta guda 1,500 a ƙasar. Shi kuma Shugaba Bazoum da ke tsare a hannunsu ya yi amfani da wasu kakkausan yare wajen bayyana halin da yake ciki a maganar da ya yi a jaridar Washington Post, inda ya ce yana zama ne a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi. Hakan ya sa ya nemi taimakon Amurka da sauran ƙasashen duniya domin mayar da ƙasarsa kan turbar dimokuraɗiyya. A ranar Juma'a, Amurka ta sanar da bayar da taimakon da take yi wa gwamnatin Nijar, amma za ta ci gaba da bayarwa da agajin cikin aminci. To sai dai kuma ana tunanin idan fa har ba a cimma matsaya ba, ana tunanin ga wasu tsare-tsare da za a iya tsara yadda za a mayar da mulkin ga farar hula. Domin sassauta abubuwa da kuma neman maslaha, duka ɓangarorin sojojin Nijar da kuma ECOWAS za a sa su iya yarda a zauna a tsara yadda za a miƙa mulkin a hannun farar hula nan da wani lokaci. Wanda hakan zai iya haɗawa ga sakin Shugaba Bazoum da ke hannun sojojin tare da wasu abokansa na siyasa da aka kama su bayan juyin mulki. Hakan zai iya sassauta wutar da ke ruruwa a zukatan waɗanda suke Allah wadai da juyin mulki a ko'ina suke a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da tsara yadda za a miƙa mulki ga farar hula a ƙasashen Mali, Burkina Faso da ke maƙwabtaka da Nijar, wanda baya-bayan nan duka sojoji suke mulka. Duka tattaunawar da ake da su ƙarewa take da matsala, kuma har yanzu aka gaza samun tabbas game da miƙa mulki ga farar hula, a taƙaice ma babu tabbacin za su miƙa mulkin ga farar hula. Sudan, wadda ta ƙirƙiri gwamnatin haɗaka tsakanin sojoji da farar hula a shekara ta 2019, ita ya kamata ta share hanyar komawar yankin dimokuraɗiyya bayan juyin mulki, amma sai ta haifar da wani ruɗani. Kuma halin da ake ciki, faɗawar ƙasar cikin mummunan rikici tsakanin sojojin da ke gaba da gaba juna ya haifar da tsoron zukatan sojojin da suka yi juyin mulki da su gwamnatin haɗaka. Afkawar sojoji. ECOWAS ta ce za ta yi amfani da sojoji idan ba a mayar da mulki ga Bazoum ba, to amma bar abin a matsayin magana mai harshen damo. Jami'an Najeriya sun bayyana yanayin a matsayin zaɓen ƙarshe. Shugaba Tinubu ya ce za a yi amfani da sojoji domin tursasa sojojin juyin mulki matuƙar suka ƙi bin abin da aka umarce su. To wannan dai shi ne ɗan taƙaitaccen abin da ke faruwa bayan wa'adin da ECOWAS ta ba wa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, wanda wa'adin ya ƙare a yau Litinin. Wanda ana tunanin abubuwa da dama za su iya faruwa irin su yaƙi, za a iya ɗaga wa'adin da dai sauran wasu abubuwa da za su iya faruwa. Wanda ba ma fatan wannan yaƙi, Allah ya kawo mana zaman lafiya a Nijar, Najeriya da ma dai sauran ƙasashenmu na Afirka da duk duniya baki ɗaya. Mun gode sosai sosai.